Tofa labari da ɗumi-ɗuminta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tura ma ɗan wasa Julian Alvarez saƙo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wato ɗan wasa Lautaro Martinez. Ɗan wasa Rodrigo na ci gaba da samun sauƙi. Here we go, ɗan wasa Savinho to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. Biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta kammala ɗaukar ɗan wasa Savinho, yanzu tana tsake da tattaunawa tsakanin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Omar Marmoush. Ɗan wasa Alejandro Balde bayi da ra'ayin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tura ma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato ɗan wasa Julian Alvarez saƙo. Yayin da suka bayyana cewa ɗan wasa Julian Alvarez, muna jiran ka har zuwa ƙarshen transfer window nan, mu ga wani kalan mataki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta ɗauka, ko za ta yadda mu yi ciniki a kanka. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba har yanzu da son ɗan wasa Julian Alvarez nan, har yanzu da so. Kuma shi ma ɗan wasa Julian Alvarez yana so ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma inda gizo yake saka daga ƙungiyar shi ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Akwai wani rahoton da na gani ma yau da safe nan, na ga za a yi musanya tsakanin Victor Gyökeres da kuma ɗan wasa Julian Alvarez zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Magana ta gaskiya, kar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasa wannan abin ta bari shi ya faru. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labarin ya gaba. Ana sa ran a kwanaki masu zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fara tattaunawa da ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wato ɗan wasa Lautaro Martinez. Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Lautaro Martinez ya buɗe ƙofa mu komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda ana tunanin kuɗin sakin ɗan wasan, wato release clause nashi, ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 100 akan ɗan wasa Lautaro Martinez, ko in ce ƙasa da euro miliyan 100 akan ɗan wasa Lautaro Martinez. Magana da gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuna ta neman Julian Alvarez, ga wanda ya fi Julian Alvarez a komai. Idan cin ƙwallaye ne, buga komai ya fi Julian Alvarez. Abin da zan iya cewa Julian Alvarez ya fi shi shine bugun free kick. Shine abin da Julian Alvarez zai nuna ma ɗan wasa Lautaro Martinez. Ɗan wasa Lautaro Martinez ɗan wasan gaba ne mai mugun hatsari. Kawai dan ana ganin shi yana Serie A ne sai sa ake mishi gani gani. Ka je ka duba yadda yake cin ƙwallaye a gasar Serie A nan. Ba iya gasar Serie A ma, har da kofin zakaru nahiyar Turai, wato Champions League. Saboda ƙungiya, ina ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Rodrigo, yana ci gaba da samun sauƙi, komai ya tafiya daidai. Ana sa ran ɗan wasa Rodrigo zai fara ɗaukan horon shi tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarƙashin jagorancin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, a watan January, wato shekara ta 2027. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Here we go, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Savinho. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ba ma ɗan wasa Savinho dama akan ya tafi birnin London ya je ya gwaji lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. Sannan kuma kuɗin sakin ɗan wasa Savinho ya kai kimanin euro miliyan 75 akan ɗan wasa Savinho. Gaskiya, magana da gaskiya, ɗan wasa Savinho Premier League guda biyu da suka wuce ƙwallaye bakwai ya ci da taimako guda 13. Kun ga gaskiya bai cancanci kuɗin nan ba, amma yadda transfer ya yi yake da tsada yanzu, gaskiya kuɗin ya yi. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labarin ya gaba. Biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur ta kammala ɗaukan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Savinho, yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur tana ci gaba da tattaunawa tsakanin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Umar Marmoush. Ana sa ran za a kammala komai da komai a wannan satin. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur nan ma fa gaskiya za ta yi barna a wannan Premier League. Gaskiya ina tabbatar muku da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur za ta addabi ƙungiyoyi a gasar Premier League nan na wannan kakar. To dan wasa Umar Marmoush, ina maka fatan alheri. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labarin ya gaba. Jama'a, ku tafa mun, ku tafa mun, ku tafa mun nace.
A jiya na fito na gaya muku ɗan wasa Alejandro Balde kwata-kwata bayi da ra'ayin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Hasali ma da aka yi hira da shi a manema labarai, ya ce yana farin ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yau kuma wani rahoto ya fito ya tabbatar da cewa ɗan wasa Alejandro Balde kwata-kwata bayi da ra'ayin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To jama'a, a tafa mun a comment section. Na ce a tafa mun a comment section. A'a, na san wannan ɗan wasan ɗan jinin La Masia ne. Bayan da za a iya ce zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, sai dai in abin ya zama mishi dole. Sai dai in abin ya zama mishi dole. Gaskiya ɗan wasa Alejandro Balde, na ji daɗin wannan abin, ni ma ƙara mun suna. Yauwa jama'a, sauran kuma wani kar ya tafa mun. Eh, sauran wani kar ya tafa mun. A tafa mun na ce. Wayannan su ne labaran duniyan ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.